Donald Trump, wanda da farko ya nuna alamun yana son ya ayyana nasara cikin gaggawa ya kawo ƙarshen abin da ya kira yaƙin zaɓi, wato war of choice, yanzu ya tsinci kanshi a cikin wani yanayi mai sarƙaƙiyar gaske. Iran ta nuna turjiya mai ban tsoro. Mujtaba ɗan Ayatollah Ali Khamenei ya fitar da wasu sharuɗɗan sulhu masu tsauri ga Amurka. Sharuɗɗan sun haɗa da cewa dole ne Amurka ta kwashe dukkanin sansaninta a Gabas ta Tsakiya, sannan na biyu ta biya diyyar dala biliyan 500 da sauran bukatu masu nauyin gaske, wanda hakan ya sa masu fashin baki ke ganin cewa wannan yaƙi da aka fara shi cikin gaggawa da raina ƙarfin abokin gaba yanzu ya zama tamkar wasan kwaikwayo mai ban tausayi wanda aka kasa samun hanyar ƙare shi. Babban dalilin da ya sa aka fara wannan yaƙi, a cewar masana, shine manufar regime change, wato canza gwamnatin Iran. Amma yanzu babu wata alama da ta nuna regime change zai yiwu a Iran, wanda dama tun farko masu lura da al'amura sun yi gargaɗin cewa kashe jagorori irin su Ayatollah Ali Khamenei ba ƙaramin babban kuskure ba ne, domin hakan zai iya ƙara haɗa kan al'ummar Iran ne maimakon raba kansu. Idan aka kai hari kan al'umma, al'adunsu da wayewarsu, ɗabi'ar ɗan adam ce sukan mance da bambance-bambance da ke tsakaninsu, su haɗu a ƙarƙashin tuta guda ɗaya domin kare mutuncin ƙasarsu. Tunanin cewa za a iya amfani da dakarun Kurdawa mutum 3,000 wajen mamaye Iran, ƙasa mai girman gaske da yawan al'umma, shirme ne a mahangar sojoji. Domin ko da a ce za su iya haifar da rikici a lardunan kan iyakar ƙasar, ba za su taɓa iya mamaye Iran gaba ɗaya ba. Wanda abin da suka so su tsara shine Pakistan za ta baiwa 'yan tawayen Balucha makamai, tunanin cewa waɗannan 'yan tawaye za su iya cin tafiyar kilomita 1120 su ci Tehran da yaƙi. Wanda wannan lissafi kwata-kwata ma bai yi daidai da hankali ba. Irin wannan tsari ne yake iya jefa duniya cikin wani mummunan rikici. Sai dai wanne irin asara ɓangarori biyun suke tafkawa a fagen fama? Wannan shine ɓangaren da kafafen yaɗa labarai na yamma suka yi ƙoƙarin ɓoyewa, amma gaskiyar tana fitowa a hankula. Duk da cewa wani janar a Amurka ya yi ikirarin cewa sun rage ƙarfin harin makamai masu linzami na Iran da kashi 90 cikin 100, na jirage marasa matuƙa kuma da kashi 70 cikin 100. Sai dai abubuwan da ke faruwa a ƙasa suna saɓawa wannan ikirari na janar ɗin Amurka. Sai dai bari mu kawo muku kaɗan daga cikin asarar da duka ɓangarori biyun suka tafka a fagen fama. Rahotanni masu ƙarfi suna nuna cewa Iran ta lalata jiragen yaƙin Amurka na F-35 wanda suke da fasahar stealth, wato masu ɓoye rada, guda bakwai a sansanin Al Dhafra da ke UAE. Wanda wannan babban koma baya ne, duba da cewa kuɗin kowanne jirgi guda ɗaya ya kai dala miliyan 100. A ɓangaren jirgin F-35, Iran ta lalata kuɗin da ya kai dala miliyan 700. Sai kuma ɓangaren jirgin F-15 da F-16, su ma an yi asarar kimanin jiragen F-15 guda uku da kuma F-16 guda uku, wanda kowanne ɗayansu ana sai da shi akan dala miliyan 70 zuwa dala miliyan 75. Idan ka haɗa kuɗin zai baka dala miliyan 450. Sai kuma jirgin mai, wato KC-135 Stratotanker, wanda su ma aka lalata kusan guda biyar a sansanin Jubail da ke Saudiya, tare da wasu guda biyu da aka harbo ko kuma suka lalace a sama. Jumillarsu an samu guda bakwai sun fita daga aiki, wanda wannan ke nufin an rage ƙarfin Amurka na kai hare-hare masu nisan gaske, domin waɗannan jiragen ne suke da baiwar yaƙi mai ban mamaki a sararin samaniya. Sai kuma tsarin rada da tsaro. Iran ta lalata babban rada mai hangen nesa, wato over the horizon radar, wanda kudinta ya kai dala biliyan 1.1, wanda wannan shine ido da kuma kunnen Isra'ila. Haka kuma an lalata batirori guda uku na garkuwar makamai masu linzami na THAAD cikin guda bakwai da Isra'ila take da su, lamarin da ya tilasta neman ɗauki da Koriya ta Kudu. Sannan a ɓangaren asarar sojoji kuma, a hukumance an bayyana mutuwar sojojin Amurka guda 21 da jikkatar guda 180, wanda da yawa daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali.
Idan muka dawo ɓangaren Iran kuma, Amurka da Isra'ila sun kai munanan hare-hare masu tsananin gaske a Tehran da kuma Isfahan da wani ɓangare na tashar mai na tsibirin Kharg Island. Tashar Kharg ita ce cibiyar fitar da man Iran, kuma harin da aka kai mata tamkar amfani da makamin nukiliya ne a ɓangaren tattalin arzikin ƙasar. Sannan Amurka ta yi iƙirarin cewa ta lalata gaba ɗaya wuraren makaman Iran wanda suke ƙarƙashin ƙasa. Haka kuma ta lalata inda Iran take shirin nukiliyarta wanda yake Isfahan da kuma Natanz. Sai dai duk da wannan asara, Iran ta ci gaba da yin yaƙin sunkuru wanda a turance ake ce masa asymmetric warfare cikin ƙwarewa. Sai dai wata tambaya mai muhimmanci, shin yaya ingancin makaman Iran suke a wannan karo? Wani abin mamaki shine yadda daidaito, wato accuracy, na makamai masu linzami na Iran ya karu sosai idan aka kwatanta da yaƙin kwanaki 12 da ya wuce a watan Yunin bara, wanda a wancan lokacin sun dogara da tsarin GPS na Amurka, wanda Amurka take iya yin jamming ɗinsa ko kuma ta toshe shi gaba ɗaya. Amma yanzu Iran ta koma amfani da tsarin tauraron ɗan adam na China wanda ake ce masa Beidou, wanda kuma Amurka ta kasa toshe shi. Sannan a rana ta 12 da fara yaƙin, Iran ta kai wani mummunan hari kan titin Leonardo da kuma Vinci a Tel Aviv, inda ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yake, wanda harin ya sauka cikin daidaito mai ban tsoro. Sun kuma kai hare-hare kan matatar man fetur ta Haifa, wacce ke samar da kashi 50 na man Isra'ila da iskar gas, wanda wannan ya haifar da gobarar da ta shafi ayyukan sojin Isra'ila sosai. Makamin Khorramshahr 4 mai saurin gaske irin na hypersonic ɗauke da bama-bamai masu nauyin ton 1, wato 1000 kg, ya yi mummunar barna a ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sannan masana na cewa duk yawan waɗannan makaman da Iran ta harba kaɗan ne idan aka kwatanta da waɗanda Amurka da kuma Isra'ila suka harba. Amma kowanne ɗaya cikin makaman Iran yana yin barna ta musamman. Mu dawo ɓangaren mashigan Hormuz. Shin rufe mashigan tekun Hormuz zai iya durkusar da tattalin arzikin duniya? Wannan ita ce babbar barazanar da ke tsoratar da duniya. Mashigar Hormuz, wato Strait of Hormuz, ita ce mashigar da aka fi fitar da mai a faɗin duniya gaba ɗaya. Iran ta riga ta rufe wannan mashiga, sannan duk da ƙoƙarin Amurka na cewa sai ta buɗe ta, abin har yanzu ya ci tura, saboda dalilin yanayin ƙasa, wato geography na gurin. Gaɓar tekun Gabas ta Tsakiya ta mashigar Hormuz duka tana hannun Iran, ta dama ta ɓangaren tsallaken kogi da kuma ta ɗayan ɓangaren tsallaken kogin. Kuma Iran ta jibge ɗaruruwan makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa da jiragen ruwa masu saurin gaske a wurin. Wanda wannan ne ya haifar da tashin farashin mai zuwa sama da dala 130 har ma zuwa dala 150 kowace ganga. Kuma akwai yiwuwar idan aka ci gaba da tsamar zai iya kaiwa har dala 200. Wanda wannan ya sa ƙasashe da dama suka shiga cikin wani irin yanayi mara daɗi. Ƙasar Japan, kashi 70 na man da take amfani da shi yana fitowa ne daga wannan yankin, wanda yaƙin ya jefa Japan cikin matsalar makamashi mai tsananin gaske. Koriya ta Kudu ma kashi 60 na manta yana fitowa ne daga mashigar Hormuz. India ma kashi 60 na iskar gas ɗinta da kuma kashi 50 na man fetur ɗinta yana fitowa ne daga wannan mashiga ta Hormuz. Sannan Amurka, tashin farashin mai ya haifar da hauhawar farashi, wato inflation, wanda ya wuce kashi 6 cikin 100, wanda hakan ya shafi kowanne Ba'amurke, ko yana amfani da mai ko baya amfani da shi. Amma labarin asarar bai kare a nan ba, za mu ci gaba gobe ƙarfe 2 na rana insha Allah. Za mu kawo muku sababbin updates game da asarar da Amurka ta tafka da kuma kuskuren da take kan yi, sannan da gargaɗin masana. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas ta Tsakiya.